Sauran wasu baya tashi alƙiyama. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa.
A ci gaba kafin muke na tafsir na ma'anar Alƙur'ani, muna ainihin Suratul Yusuf. Yau kuma za mu tashi aya ta 10 da izinin Allah, 12. Ursiluhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. Wannan shi ne za mu tashi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرسله معنا غدا يرتع ويلأب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Allah maɗaukacin sarki yana ainihin ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labarin tsakanin Annabi Yusuf da ‘yan uwansa. Annabi Yusuf da ‘yan uwansa su 11, guda 10 uwarsu ɗaya, su biyu da shi da Binyamin uwarsu ɗaya, ‘ya'yan Annabi Yusuf 12, Annabi Yaƙub 12. Mun ji inda ainihin ‘yan uwa Annabi Yaƙub suka shirya Annabi Yusuf, suka kira makirci cewa yadda za su yi su raba Annabi Yusuf da mahaifinsu shine Yaƙub. Saboda me? Saboda suna ganin ya fi son shi fiye da su. Ya za a yi son da yake mashi dawo kansu? Ba hanyar da sai suka bi ta hanyar makirci. Hanyar mene? Hanyar raba Annabi Yusuf kwata-kwata da duniya ko nesan shi da ubansu. Wannan shine abin da suka ɗauko. Suna nan suna ci gaba har suna gaya ma mahaifin cewa ya babanmu, me yasa ba za ka amince mana game da Yusuf ba, cewa mu tafi da shi kuma domin mu mutane masu nasiha? Sai suka ce mashi arsiluhu ma'ana, ka rabu da shi, ka sake shi tare da mu, mu yi tafiya mu tafi ainihin kiwo gadan gobe, yarta a wayar ab, don yi kiwo don kuma mu ɗan yi ɗan wasa. Ai arsalahu gadan ilal badiya, ka ake mu zuwa ƙauye ko zuwa dauji, yattasi'u fil akali ma lazzu wa tsaba, saboda mai abinci na mai daɗi da mai daɗi akwai shi a dauji sosai. Ma lazzu wa tsaba wa yalhau wa yal'ab, kuma su ɗan yi ɗan wasa haka da ɗan motsa jini, an gane ko, da ɗan motsa jini bi istibaqi wa ghairihi, shine mu yi ɗan tsere, mu yi tsere, mu yi irin wasan tsere da sauransu, da duk waɗannan za mu yi. Saboda kaga idan muka je da shi zai yi waɗannan. Wa inna lahu lahafizun, wa inna lahu, haƙiƙa mu masu kiyaye ne, kamar lahafizun, wallahi za mu kiyaye shi. An gane ku, ai wa nahnu nahfazuhu, mu za mu kiyaye min kulli su'in, da dukkan wani mummuna, wa makaruhin, da dukkan wani abin ƙi da zai same shi. A kadda kalamahum, sun ƙarfa zancen su bi inna wa lam, ko sun ƙarfa da inna da lamu, wallahi ko ba ka ba, wa inna lahu lahafizun, wa inna lalle mu lahafizun, wallahi za mu kiyaye. Shine inna da ainihin lamun, an gane ku. Ai wahum kazun alai, maƙaryata ne kai. Saboda haka su maƙaryata ne duk da wannan rantsuwan, duk da ɗauwan suka yi. Ƙala, sai Annabi Yaƙub ya ce inni la yahzunani, haƙiƙa tafiyar da za ku yi da shi zai ainihin bakanta min rai, zan ji zafi, an tazhabu bihi, in kuka tafi da shi wallahi ba zan ji daɗi ba. Eh, ai qala lahum Yaqub innahu la yu'allimni, wannan zai sa mini raɗaɗi.
Firaqahu, rabuwa da shi zai sanya mana raɗaɗi, ko liqillatu sabri anu, saboda ƙarancin haƙuri na gare shi, ba zan iya haƙura muku da shi ba. Gaskiya wannan zan ji wani iri, zan ji damuwa in har na bari kuka tafi da shi. Saboda haka zai dai ya dai ɗan jita wa hafu an yi akula huju, amma ni kuma ina da tsoron kada kyarkeci ko kura ta kama shi ta cinye shi. Wa antum anhu gafiluna, kuma na kun rabkana, kun tafi kuna wasa, ku je ku sakaci ya rabu da ku, kuma kura ta cinye shi. Ai wa akhafu an yaftarishahu dhi'b, ina jin tsoron kada kura ta durmushe shi, fi hali gaflatikum, cikin halin rabkanan ku, anhu gare shi. Wa ka annahu ko laqinnahum hujja, domin shi wannan hujjan nasu kaman bai yi mashi ba. Imamu da Makshir ce i'tizarin ilaihi, ya yanke hanzari ne zuwa gare su leshe aini da abubuwa guda biyu. Ahaduhuma, ɗayan, anna jihadihim bihi, tafiyan nan da za su yi da shi, wa farqatahu, da rabuwan shi da su, iyahu shi, mimma yahzunahu, yana daga cikin abin da ke bakanta mashi rai, la'annahu kana la yasbir anhu sa'atan, domin baya so yayi haƙuri da ainihin ya rabu da Annabi Yusuf ko da sa'a ɗaya. Baya so rabu da shi ko da sa'a ɗaya. Saboda haka sai ce wannan ya damu. Wasani, abu na biyu da yake hankali a kan shi, khawfuhu alaihi, ya ji tsoro a gare shi, min zi'ibin, ne daga ainihin kura, idza gafalu anhu, idan suka rafkana gare shi, ko bi ra'iyatihim, saboda mai kiwon su, wa la'ibihim, da kuma wasan su. An gane? Saboda haka sai ya ce wannan abin shi ya dame shi, zai bakanta mishi rai. Qalu, sai suka ce, la in akalahu zi'u, wallahi idan kura ko kerkece ta durmushe shi, wa nahnu usba, alhalin mu dangi ne, ka sani mu muna da yawa, inna idan la khasiruna, har idan har kirkece ta cinye shi, ai muka yi asara, kaga yau mu ya ragu, yau mu ya ragu, saboda haka ba zai yiwu mu ƙyale shi ba, za mu kiyaye, za mu abin ai wa akhafu an gane ku, mu muna jin tsoro dan lalle mu ne masu asara. Lamul qasmi, wannan la khasiruna kamar rantsuwa ne, wallahi idan har kuwa ta shi mu ne masu hasara. Wallahi la in akala zai wa nahanu jama'atun aqwiya, idan har kura ta cinye shi, ga mu jama'a ne, mu jama'a ne masu ƙarfi, ashad ko ashidda, matsananin ƙarfi, inna lamustahiquna, mu muka cancanta an yuda'i alaina bil hasara, mi ainihin kira ko mi da awan hasara, wadi maran, da kuma ainihin lalacewar lamari ga baki ɗaya, in har muka bari kura ta cinye shi, wannan abin ba zai yiwu mana ba, domin za mu yi hasara. Falamma zahabu bihi, an riga an gama labari kuma ya yarda.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wannan an riga sun ya yarda sun kuma tafi. Kai ya riga ya yarda kuma sun riga sun tafi da shi, sai kuma abin da Allah ya so. Falamma zahabu bihi, yayin suka tafi da shi, ai fi kalamin mahzuf, ai fa arsalahu ma'ahu, shine aike shi tare da su. Falamma akhadhuhu, yayin suka riƙe shi, wabta'idu bihi, suka nisanta, an abihi, daga babansa. Me suka yi? An gane ku? Wa ajma'u, duka sun taru, sun yarda, sun amince, duka sun gane bakinsa ya zo ɗaya.
An yaj'alu fi ghayabatil jub, su sanya shi a cikin tsohon rijiya, su jefa shi cikin tsohon rijiya. Ai azamu, suka yi niyya, wattafaqu, suka yi ittifaqi ala ilqa'ihi fi gawr jub, akan jefa shi a cikin wannan tsohon rijiyar. An gane ko? Wa auhayna ilayhi, sai muka yi wa Annabi Yusuf wahayi, latunabbi annahum, don mu sanar da shi, bi amrihim, da al'amarinsu, haza wannan, wahum la shur'anan, su ba sani ba. Duk wannan abin mun ba shi labari. An gane ko? Wannan kasan zai dame mu a sifikan nan fa, wannan ka sa shi sai dai ka sa ɗan kaɗan, sa ɗan kaɗan. Ya ba su, Allah ya ba shi labari da al'amarin su ba sani ba. Ai auhayna ila Yusuf, ce mu zuwa ga Annabi Yusuf, la tahdiranna ikhwatika, sannan ka labarin ƴan uwanka, ai bi fi'lihim, da aikin su, haza wannan, allazi fa'aluhu bika, wanda suka aikata a gare ka, wa hum la yashurun, ahlan ba sani ba. Fi zalika lokaci, a wani lokaci, annaka Yusuf. Qala raji, Imam Razi ce fa'idatu hadha alwahyi, na wannan wahayi, bi ta'anisu, dan ɗeba kewansa, wa taskinu nafsahu, da kuma natsuwar ranshi, yaji cewa eh lalle ga abin amma kare ya damu, wa izalatul gam, da gusar da bakin ciki, wala su damuwa an kalbihi, a zuciyarsa, bi annahu sayahsulu lahu al-ikhlas, cewa lallai wata rana duk abin da yake cikin zama ya kuɓuta min hadal mihna, daga wannan jarabawa, domin jarabawa ne, mutum na da a shirya aje a za a kashe shi. Wannan sun yi ne ba dan kuma ba, saboda su lallai su kasance a wajen Annabi Yaqub sun zama mutanen kirki, amma ba su samu ba. An gane ko? Domin Allah tabaraka ta bashi al'amar labarin su duk abin waja'u abahu.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Shi mara gaskiya ko a ruwa zufa ikai, ko a ruwa zufa yake, ba yanda za a yi ka same shi yana magana daidai. Dama sun shirya makirci, amma duk da haka zuciyar Annabi Yaqub, domin shi annabin Allah ne, bata karaya ba, ya basu ne basu da Allah, su je sai abin da Allah ya yi. Amma shi Annabi Yusuf, Allah ya bashi labari ga abin da suke ciki, ga halin suke ciki da kai da tafiyar an tafi. To kuma yanzu abin suke so ya yi. Waja'u abahu isha, sun tafi sai suka zo ma babansu da bayan sallar isha. Kun san ana dawowa kiwo da dare ne. Ay raja'u ila abihim, suka dawo zuwa ga babansu waqatul isha, lokacin cin abinci, lailan da dare, wahum yabkun, Allah suna ta kuka. Saboda haka in kun ga bakwara sun wuce bayan sallar isha na dama ɗabi'a mai kiwo ne. An gane? Ba suna wuce na bayan sallar isha ba? To ɗabi'a masu kiwo ne. So suna kuka. Ruya annahu lamma sama Yaqub ka'ahu, yayin da Annabi Yaqub ya ji kukan su, faja'a, sai dan firgita, wa qala ma lakum ya bunayya, sai ce da su me ya same ku ya ku ƴaƴana, ko ya bani ya ku ƴaƴana, wa aina Yusuf? Kun ga kenan abun nan a cikin zuciyar shi, ina Yusuf? Qalu ya abana, ya babanmu, inna zahabna nastabiqu, wallahi mu mun tafi muna ainihin tsere. An gane ko? Ai na tasabiqu fil adwi, muna ta gudu, ko muna, wasu ka ce muna gudu don tseren abokan gaba, aw fil rami, ko muna ainihin wasan jifa. Wa tarakna Yusuf inda ma ata'ana, sai muka ce to kai Yusuf, kai Yusuf zauna a wajen kama ka tsare mana ko yawa.
Fa akalahu zai kawai sai kuwa zo cinye shi, in ji su. Ai tarakna Yusuf inda siyabina, muka bar yayi a wani tufafin mu, wa hawa'ijina, da kayan abincin mu, liya fazaha, dan ya kiyaye waɗannan, ya kiyaye ta. Fa ja'a zibu, sai kuwa so faf tarashahu, sai ta durmushe shi, sai ta durmushe shi kawai. Sai me? Ba sai cinyewa ba. Amma an tabi lana, amma dai kai baka zo mai, ba za ka zo ba kasance mai yadda da mu fa. Walau kunna sadiqina, ko da ma da gaskiya ba za ka yadda ba. Me ya kawo wannan magana? Ba rami, me ya kawo rami? Eh, ba za ka amince da maganar mu ba, mun tabbata. Ai ma kunna, ai lasna bi sidqi lana, ai bi musaddiqi lana, ba kasance mai gaskata a garin wa fi hadhihi maqala, a wannan zancen namu. Walau kunna fil waqi sadiqina, ko da muka kasance wannan abin da ya auku masu gaskiya ne. Fa kaifa wa anta tatahamna, to yaya kai zaka tuhume mu wa gairu wasa bi qaulina, alhalin baka yadda da azancen mu ba? Ba da ma ka tuhume mu tunda da ma dai ba ka yadda ba. Eh, dama ba yarda, baka amince ba. Wa hadha alqawl minhu, wannan zancen su ne, yadullu ala intiya, wannan yana kawo shakka da kokonto. Ko kama kila kaman ce ya kadun muribun, ka kusa ko kuma ya kusa ya kasance mai shakka. Ya ƙulo ya ce ko baka huzuni huzuni, kuri'in ko kama ni. An gane ko me suka zo? Waja'u.
وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل.
Kaga ƙarya na biyu.
والله المستعان على ما تصفون.
Ƙarya na biyu, sun ce kura ta cinye shi, to ai ta ci mutum ta zulmushe shi, ai za a gari gashi ta hage ko so waja'u ala qamisihi bidam, sai suka zo wa Annabi Yaqub da rigan Annabi Yusuf, amma kuma haɗe da jini. Ai ja'u ala saubihi damin kazib kazib ko kazibin, suka zo mashi da ainihin rigan da jini na ƙarya. Wasifa bil musdar mubalaga, an saba da sifa ne na mubalaga, ka annahu nafsul kadhib, ka ce wata rai mai ƙarya. Wa ainihu, da idansa. Qala ibn daba ya ce zahabu shatan, ay zabahu shatan. Daba zai ce a'a, sun yanka wata yar akuya ce ko wala dahu da damiya, suka cuɗanya kamisu, suka cuɗanya rigan, suka yamutsa rigan, suka ja ya cuɗa rigan da jinin wanda yar akuya da suka yanka. Falamma ja'u Yaqub, falamma ja'u ko yayin suka zo, Yaqub kala ce kazzabtum, kun yi ƙarya. Ai lau akala huzu ko la haraqal qamis, ai da kuran ta ce wallahi da ta yaga rigan. Kaga kenan akwai ƙarya cikin lamarin kenan. Warwai annahu arwayto annahu qala, ya ce ma alama hadha zai kura ba taɓa mafarkin akala ibni cin ɗana ba. Walam yashqu qamisu, a ce bata ainihin wai ya ga rigan shi ba, kai kura bata wannan mafarkin ma balle. Qala bal sawwala lakum anfusakum amra, ai kawai zuciyarku ne ta ƙawata muku wannan. Ai zayyanat lakum anfusakum amran, zuciyarku ta ƙawata muku wannan fi Yusuf, cikin al'amarin Yusuf. Walaysa kama za'amtum, bi kasance kamar da abin kuke riyawa ba, anna zai wa akara cewa kura ta cinye shi, saboda shi Yaqubu annabin Allah ne, duk abin da suke kawai Allah tabaraka wa ta'ala sanar da shi, amma yana bin su ne a matsayin annabin Allah, kada ya kareta su sai sun kai bango. Sabarun jamil, ai wannan al'amari ya zama abin haƙuri, haƙuri mai kyau. La shakku fi, babu koko, babu kai ƙara a komi, Allah zai bi mun sawu. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Kun ji ko? Allah shi mataimaki ne, Allah zai taimake ni. Allahu musta'inun alayya fi amrikum, in ji malam. Lalle Allah madaukakin mai taimako na ne akan ku cikin al'amarin ku. An gane ko? Ai wa huwa subhanahu auni, Shi Ubangiji madaukakin sarki mataimaki ne ala tahmil ma tasifun, bisa ɗauka abin da kuka sifanta min alkazu na ƙarya da kuka zo da shi. Allah zai bani ikon ɗaukan wannan wahalan na damuwa da wannan, Allah zai sauƙaƙe mana wannan. An gane ko? Yawa. Waja'at sayyaratu.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
Bayan sun saka Annabi Yusuf a rijiya sun gudu, shi kuma Annabi Yusuf da ya faɗa ne ya ɗan koma gefe guda ya ɗan riƙe wani igiya yana makale har suka koma sun je suna ba babansu labarin ƙarya. Shi kuma Annabi Yusuf Allah ya riga ya sanar da shi komi, amma shi ma matsayin shi na annabin Allah ya aje abin, ya ɓoye abin, saboda wannan jarabawa ne na annabta da manzanci da zai shiga. Kun ga yayi jarabawa na farko ko jarabawa guda nawa zai wajen guda uku zai ko huɗu ya samu jarabawan farko. An gane ku? Lokacin da suka zo waje as-sayyara, sai matafiya suka zo, ai qaumun musafirun, jama'a masu matafiya, marru bi zalika tariq, sun shuɗe a wannan hanya. Qala Ibn Abbas ya ce ja'a qaumun yasiruna min Madayana ila Misra, wasu mutane matafiya wasu ke tsakanin Madayana da ƙasar Misra, fa aka kasu tariq, sai suka ainihin manta hanya, kamar yadda ƴan uwanmu mutanen Angurimi da ɗan bami da sauransu kuma suka manta hanya, suka faɗa hanya da suka yi shahada, wasu kuma suka sha wuya, domin duk wanda aka kashe shi a wannan yana ya shahada, domin an kashe shi na kan hanya ta zumunci, kuma yawancinsu kuma ga ran Juma'a. An gane ko? Suka ɓace hanya, fanɗalaƙo, sai suka tafi ya himmu ko yuhayyimuna, suna masu ɗimuwa, hatta habatu alal ard, har suka sauka a wannan ƙasan allati fi hajibul Yusuf, wanda inda annabi rijiyar da Annabi suke ciki take wurin. Wa kana jubu fi ko wannan kuma rijiyan fi qaratul ba'ida anil Imran, ta nisa da garin Imran, anil Imarat kai. An gane? Fa arsalu waridahum, sai suka sanya gugan domin sun zo da kishi. Za ga matafiya, za ga suna yawo da guga. In ka duba irin filanin nan masu za ga da gugansu da komi da komi da ɗan igiya. Fa arsalu warida, sai suka aika, suka sanya gugansu, ai ba'athu man yastaqi lahum al, sai suka aiki wani wanda so zai yi masa ruwa dan su sha. Fa adla dalwa, sai jefa gugan nan. Bayan sun aiki mai ɗiyo masa ruwa, sai zo jefa guga, ai arsala daluhu, sai sanya gugansa fil a cikin rijiyan. Me zai faru? Lamma adla ko waru daluhu, yayin da ya sanya, wa kana Yusuf fi nahiyatin min qaril bi'r, shi kuma Annabi yana dan wani gefe guda a cikin rijiyan, ta ta'allaqu bil aqab, ya rataye jikin wani igiya. Fakaraja falamma ra'a hasana, suka fita da shi, yayin da ga kyawunsa, wajimal, yayin da ga shi wanda ya sa gugan nan ya jawo, sai da ya riƙe igiyan ya fito, ya gan shi, ya ga kyan shi, nada, sai ya ce, sai ya kira ce ya bushira, ya ku jama'a na wanda kuka aiko ni ɗibo ruwan nan, haza gulam, ai ga wannan ƙaramin yaro. Ai qala lahu ala sabili surur, ya faɗa haka ne akan irin yana da mai farin ciki, wal farah, yana ainihin jin daɗi, ko da tabshir nafsahu, da bisharan karan kansa wa jama'atu jama'ansa, cewa yau fa ya samu ya sun yi tsuntuwa. Qala Abu Sa'ud, Abu Sa'ud ya ce ka annahu nada bushra, kamar yana cewa ya ku jama'a, wa qala ta'ali, ku zo, fa hadha aw annaka haisu faza bi ni'matin jalila, wannan na rabota ko mun rabota da wata ni'ima gwaggwaba saboda kyan shi. An gane ko? To me za a faru? Sai aka ce to yanzu dai mun tsince shi, kuma tunda yana da kyau ƙarke karfa ba wani mai gudu kuma ya gamu da shi ya mene ya ƙwace. Saboda haka me za a yi? Mu je mu sai da shi kawai. An gane ko?
Wa asarruhu bida'atu, suka sanya shi, suka ɓoye al'amarinsa an nasu ga mutane, liyabi'uhu, don su sai da shi, fi ardi Misra, a ƙasar Misra, mata ya zama kaya, kal bida'a, kaman kayan sayarwansu. Wa damir ya'udu ala warid wa jama'a, wanda ya koma kan ainihin shi wanda ya ainihin aka aika ko su jama'an gabaki ɗaya. An gane ku? Wallahu alim bima yaf'alu bima ya'maluna, lalle Allah masani su ga suke aikatawa. Ai la yafa alaihi subhanahu asrarahum, bayan sun ɓoye sirrin sa cewa wannan kayan su ne, kun ga ba za a gane ba, saboda haka Allah ya san me suke nufi. Wa ma azamu alaihi, da abin suka yi niyyan yi fi amri Yusuf, al'amarin Yusuf. Wa sharuhu bi samanin
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
An gane ku? To, wa sharahu ko wa sharahu bi samanin bakhsin, sai suka sai da shi dan kuɗi kaɗan, yan darahim ma'aduda, wasu yan dirhami abin kirgawa ƙirdagago. Hadihi hiya mihnatu, wancan ita ce jarabawan farko ta samu Annabi Yusuf, cewa an mene an saka shi a ina? A rijiya. To yanzu kuma ga jarabawa na biyu, shi kuma jarabawa me yayi wannan? Shine an sai da shi dan kuɗi, an matsayin sai da shi a matsayin bawa. Shi ma wannan jarabawa ne. Malai ce alhiya mihnatul saniya fi hayatin, an gane ko, cikin rayuwar shi, fi hayatin, cikin rayuwar Annabi as-Siddiq mai gaskiya. Wa hiya mihnatul istirqa'i, shine jarabawan sai da shi ya zauna ne bawa. Ai ba a hu ula'ikal mara, sai waɗannan masu suka sai da shi, allazina istakhrajuhu, wanda suka fitar da shi min al-bayr, daga rijiyar nan, bi thamanin qalil, da yan kuɗi kaɗan, manqusin ko 20 da rahim, shine dirhami mene 20, kama qala Ibnu kama da abu zaci. Wa kanu fihi min ar-rahilin, a sun kasance suna masu tsoro, suna masu kana ayyukanu bi Yusuf rahilin allazina la yargabuna fihi li'annahum taqra'uhu, domin sun riga sun haƙura, sun kame da shi. Saboda me? Saboda ba sa kwaɗayi zama da shi don sun tsince shi ne. Wa hafu an yakuna abdan abiqan, suka ji tsoro cewa kila bawan wani mutum ne ya gudu. An gane ko? Fayantazahu sayyidahu, sai shugaban shi ya kwaci. An gane ko? Min aidihim, da hannun. Saboda haka sai suka sauri. Kaga mutum ya tsinci kayan da bai da daraja ko baka ko ya jin tsoro. Kaga kenan har gobe duk wanda bai da gaskiya yana sai da kaya mene arha. Saboda me? Kaga ɓarawo in ya saci kaya, me yake sai da shi? Arha. Duk wani mara gaskiya in dai ya samu kayan da ba nashi ba, yakan sai da shi banza banza ne. Allah shi kiyaye. Kamar yadda aka wani mutumi kullum yana zuwa da nama ragada da a samu, yana zuba ma mutane, sai da Allah tona mashi asiri. Nama ragada da zai zo da nama mai kyau samar a wani babban kwano, ana da gan shi kawai zai sauka a mota har da gawayi. Na'am, na'am, gashi a wuta zai zo da ɗumin shi. Sai da ƙarshe aka gane cewa da Kaduna yake zuwa, naman jaki ne. Kusa irin kwanan ɗaura auren na irin na dare bangajin da dai na masu tsire ko, to haka yake zuwa da shi. Da ya zo da abin nan, da Kaduna yake zuwa da shi. Kawai nan wani mutumi sai ya zo ya gan shi. Dama a can Kaduna an taɓa kama shi, aka ce ai a Sabon Gari ne ko ana shi ma aka kama shi. To kawai sai ruwan garo Samaru. To daga Samaru ne da yake Allah ɗaya ya ba mu lokacin wani DVO mai ƙoƙari, ya ce to zai batar da shi, ba a ƙara ganin shi a Samaru. To labarin da yake nan, Allah shi kiyaye. Yawwa, in ya zo fa, in za ka sai nama jim ko in za su sani dai, Allah sa ban taɓa saye ba, amma dai labarin da ake ba na san nukan gan shi. Sun ce idan ya zo naman da arha. To amma dai da yake ba dan Allah ba ne, Allah tona mashi asiri. Yawwa, tun daga Kaduna aka kullum daga Kaduna zai daho naman, kasan zai samu kuɗi. So saboda haka sai suka sai da Annabi Yusuf don suna jin tsoron mene? In sun bar shi To kila ba wani ne kuma yana ganin zai ƙwace abin shi. Yawwa, wani zalika ba'uhu bi abkhasil asman ko saboda kan suka sai da shi da ɗan kuɗi ɗan kaɗan. Wa qala lishrahu.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce wala ishtarahu min Misra, mutumin da ya saye shi a Misra, sai ya ce ga matansa bayan ya zo da Annabi Yusuf gidan, akalmi masu wahu, ki girmama, ki kyautata mashi wurin kwana da komi da komi. Ai wa qala yashtarahu min madinatin Misra li zawjatihi, shi wannan wanda ya sai shi a Misran nan ya ce akalmi iqamatahu, ki sanya mashi wurin zama mai kyau inda na auren mu. Ana ibn Awa ce kana ismul ladzi ishtarahu, wannan mutumin da ya saye shi sunan shi Idfir, wa huwa al-aziz, shi kuma babban mutum ne. Allah zai kana ala hada ibn Misra, wanda yake kan shi ne aka bashi kula da taska ko ma'ajiya na Misra. Sai ce mata ki riƙe shi da kyau, a sa an yanfa'ana, da sannu zai amfana da mu, auna ta kiza huwa ko kuma riƙe shi da ta banni, saboda shi bai taɓa haihuwa ba, bai da ɗa, matan ba ta da shi. Ai asa an yakfina ba'dal muhimmati, kila ya isa mana sashen muhimman abubuwa idza balaga, in ya girma, aw na tabanna, ko kuma ɗauke shi mu yi tabanni da shi, hankaka mai ɗan wani naka, haisu lam yakun yuladu lahuma waladan, domin su ba su taɓa haihuwa ba, matan ba taɓa haihuwa ba. Wa kazalika makkanna li Yusuf, haka nan muka tabbatar muka zaunar da Yusuf fil arda, a cikin wannan ƙasan muka tsirtar da shi. Ai kama ko najjaynahu min al-jub, Allah ce kamar nan muka tsabtar da shi, muka tsirtar shi daga ainihin rijiya, ja'alnahu mutamakinan, muka sanya shi mazauni fi ardi Misra, a ƙasar Misra, ya ishi fiha ko bi izzin, ya rayu a ciki da ya rayu a cikin Misra da girma, wa amanan, da amana, dan gidan babban mutum mai mutunci kuma da amana muka riƙe shi. An gane ku? Yawa. Wala na'allimahu min tawil al ay nuwafiqahu li ta'birin ba'd al manamat, ko kuma musan da shi sashin mafarkin mafarki, ai nuwafiqahu, mu muwafaqa a gare shi, li ta'biril ba'd al manamat, saboda ga fassarar sashin mafarkai. Wallahu galibun ala amrihi, Allah shine mafi rinjaye bisa al'amarinsa. Ai la yajuzuhu ta'ala shay'un, wani abu ba iya gajiyar da Allah madaukakin sarki, walakin aksaran nas, sai dai mafi yawan mutane, la ya'lamu, da ba san wannan ba. Ai la ya'lamuna, ba su san da da'ifin sun'ihi, watan tausasan ayyukan Allah, wa hafaya fadlihi, da kuma koyon falalan da Allah tabaraka ta'ala. Mutane da yawa ba sani ba, wani Allah ya mishi ni'ima kaza, wani Allah ya mishi falala kaza, wani Allah ya mishi daraja kaza, duk mutane ba sani ba, Allah ne kadai ya san wannan. Wa kadhalika najzil muhsinin, Allah ce haka muke tsare da dukkan wani mai kyauta aiki, ai muhsina fi amalihim, masu kyauta aikan su, Allah ce haka muke kyautata musu, muke kun ga shi Allah tabaraka ya koya labarin Annabi Yusuf, ba su san komai ba, tunda ba san me ke faruwa da shi ba. An gane ko? Aka ruwaito cewa lallai matansa ta kasance tana kowane lokaci tana mai tsayawa ta kiyaye al'amarin Annabi Yusuf, ba don komai ba, sannan ita kuma tana bege a cikin zuciyarsa, tana bege a cikin zuciyarta bisa ga abin da ke faruwa na ainihin Annabi Yusuf da matan shi, Annabi Yusuf da matan shi mutumin, domin ita matan ta riga ta ɗauki so ta ɗora mashi, Ta ɗora ma ainihin Annabi Yusuf ɗin da ta ɗora mashi, amma ta ɓoye a cikin zuciyarta, amma duk da haka tana bin umarnin mijinta. An gane ko? Wannan shi yasa Annabi Yusuf ya rayu. Malam ce yayin da ainihin ‘yan uwa Annabi Yusuf suka ainihin jefar da shi, suka ɓoye shi, ai suka saka shi a rijiya, suka koma kullum suna don su ɓata ma Annabi Yusuf rai. Ya ce to yanzu dai ba Yusuf sai mu, eh, yanzu ba Yusuf, kawai kana kullum ka ta damuwa, kana ta damuwa da shi, to ba shi, mu mai muka yi maka, ai mu ma 'ya'yanka ne, don me yasa za ka damu a kan shi? Eh, don me yasa za ka damu? Kaga kenan ko da ba shi ba su daina hasadan ba, ko? Eh, shi ai ko da suka yi haka, shi a zuciyar shi, domin shi annabin Allah ne, Allah ya sanar da shi, amma a matsayin na annabin Allah al'amari ya bayyana. Saboda wannan ana so a karantar da mu hasadan yan uwa, da kuma in wannan abin ya same ka, ka san da za ka yi. Ai Annabi Yusuf shi ma Allah ya ba shi labarin abin suke aikata a kan shi, amma ya ɓoye har lokacin da gaskiya za ta bayyana, abin ya fito ƙarara. Ina fata an fahimta. So da shi sa shi ma sai ya ɓoye lamarin, tunda su ba san su suna yi ne kawai baya ba zani, duk abin da suke shi yana sane, duk abin da suke Annabi Yaqubu yana sane, amma a matsayin su na annabawan Allah su ɓoye lamarin har al'amari ya bayyana, don kada a nuna masu cewa an sa abin suke yi. Wannan shine ke kawo cewa kai ka gane idan wani abu ya same ka, to tsakaninka da 'yan uwanka yi haƙuri. An gane ku? Kai kuma idan uba wani abu ya same ka tsakaninka da 'yan kai haƙuri. Ina karantar da mu haƙuri da mai da al'amari zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wanda ta ce jarabawan Annabi Yusuf na biyu, zai kuma shiga na uku. Warawadathu allati huwa fi baitiha, ko ba shi ba ne?
Ayan ka tsallake ne, ka koma ƙarshen wancan aya. Ba don ba a karanta wallan ma balaga Ashudda ataina hukuman.
Ina? Wallan ma?
Karanta sai ka ce wa kazalika.
Ina wajen?
Wallan man ne ban bi ba, sai ka koma wa kazalika.
Ina na ce? Ina nake dawo da ni?
Ƙarshen aya. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Walamma balaga ashuddahu, ko yayin da Annabi Yusuf ya girma, ya riga ya yi ƙarfi, lokacin bashi annabta ya zo. An gane ko? A gidan wa? A gidan shugaba. A ce
Prime Minister.
Firaminista. Ai an ce mai tsaron taska ne. Wasu suka ce a'a, abin nan minista ne na tattalin arziki. Wasu kuma suka ce a'a, shi Annabi Yusuf minista ne da aka yana gidan minista ne mai kula da mene arzikin ƙasar. Kun san economic daban ko kuma babban banki daban, treasurer daban, auditor daban, accountant general daban. Duk abin da ka ce ma Annabi Yusuf ya cancanta wannan. Wannan ma balaga ai ko ai balaga muntaha shiddatin wa quwwa, yayin da kai ƙarfi ya kai ƙarfi, shekaru ya kai, wa huwa 30 sana, yana ya kai shekara 30. Atina hukuma wa ilma, Allah muka ce muka bashi hikima, muka bashi ilimin addini. Allah ce ka muke saka da masu kyauta ayyuka. An fahimta? Na karanta ku? To.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Allah tabaraka malam ya ce to Wasu masu tafsiri suka yi magana akan ƴan uwan Annabi Yusuf ɗin nan. An gane inda Allah tabaraka ce qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbat. Ko shine ke cewa wasahihu, ingantaccen zance, annal asbati, su waɗannan dangogin lallai su aula da Yaqub. Amma ai kuma in a yanda masu wasu suka ce wa inna ma huwa qaba'il, wasu ƙabilu ne min zuriyatil Yaqub, daga cikin zuriyar Annabi Yaqub, kama nabaha alaihi almuhaqqiqun, kamar yadda masu haƙiƙa suka tabbatar. Walau kana ikhwatu Yusuf anbiya, idan da ƴan uwa Annabi Yusuf annabawa ne, an gane ko, lamma qadamu ala misl hadha al-fi'al shani'a, ba sa iya aikata wannan. Fal hasadu, hasada, wa sa'ibul fasad, da tafiya barna, wal iqdam ala qatl, da kuma kisa, wal kadhib, da ƙarya, wal qa'i Yusuf fil jib, da jefa Annabi Yusuf a cikin rijiya. Kullu zalika min kaba'ir allati tanafi, dukkan wannan abubuwa ne wanda yake kaba'ir, wanda ake korewa na ismatul anbiya. Idan da annabawa ne ba su wannan aikin ba. Wal qawlu, malai ce zance bi annahum anbiya ma a hazihi jara'im, ko annahu cewa annabawa ne tare da kan wannan, la qablahu aqal ko hasib, mai hankali ba zai ɗauki wannan ba. Wanzur ma qalahu alamatu Ibn Kasir, shi kuma abin da ya magana kenan, ya ce in domin su annabi, domin an ce wannan duka jikokin annabi ko annabawa ne, in kuwa jikokinsu da sauransu annabawa, to ya za a yi annabi ya aikata barna, ya aikata sabo da dukkan wannan aiki? Suka ce a wasu jama'a ne, amma suka ce a ai shi ne ce ya bunayya. Sai suka ce to ai an ce ya bunayya, ai shugaban al'umma duk jama'an garin ƴaƴan shi ne. To an tattauna ji akan wannan, an gane ku? Ka karanta? Lokacin sallah ne? Da saura nawa? Saura minti wajen 5 ko 6.
Ci biyar ba.
Eh?
Bai wuce biyar ba.
Saura 5. Saboda haka sai malamai suka tattauna akan wannan cewa su waɗannan mutane guda huɗu, guda 10 mutane ne na jama'an shi, amma kuma wanda suka yi cewa ai me ce inni ra'aitu ko Ashara Ahada kawkaban washamsu wal qamaru li me Sajidina, ko ba ka ba?
Ahada. Ahada. Ra'aytu.
Ai lokacin da zai fara ba annabi Yaqubu labari, sai ce ni na gani a farki taurari guda 11, ko taurari guda nawa? 11 suna mini sujada, haka da rana da wata. Amma ai annabi Yaqubu ya ce la taqsus ru'yaka ala ihwatika, ko kaga kenan waɗannan ana magana ne annabawan shi ne. Idan da ba shi ba ne, annabi Yaqubu ya faɗi wannan magana? Abinda malamai suke magana kenan. Ai tun da ya ce kar ka ba ƴan uwanka labarin wannan mafarkin, to ya kido ka mene?
Kaida.
Kaidan, sai shi maka makirci makirci, ba ƴaƴan shi ba ne a ce mishi makirci. Su kuma waɗancan kamar yadda ake magana cewa suka yi idan har su annabawa ne na wancan aya cewa jikokin annabi Ismail da annabi Yaqub da an gane ko Annabi Ibrahim, annabi Ismail, annabi Ishaq, annabi Yaqub wal asba da jikokinsu, kaga dukkan su dangin su mene? Annabawa ne. To ya za a yi in dai in suna cikin jikokin ne ko ƴaƴan annabi Yaqub na gaskiya ne, ya za a yi su wancan aikin? An san annabawa suna da isma, manzanni suna da mene? Isma shine kariya. Kariya me ake ce mashi da turanci? Immunity. Suna da immunity irin wanda ake ba gwamnoni da shugaban ƙasa, su tafka ta'asa ba sa kamu, ba za a iya kama su ba sai mene, sai sun bar gwamnati. To su suna da wannan isma.
Domin annabawa ba sa saɓo. An gane? Can ai a baya su yaran sun gaya wa Annabi Yusuf, Annabi Yaqub ko cewa shi ya jahilci abin suke nufi. Sai aka ce a'a, ai ba zai yi a danganta ma annabi Allah jahilci ba. Kaga kenan kamar da wannan mana suke tattaunawa, ƴan uwa waɗannan mutum 11 su a ganin su tun ne dai suna da in dai annabawa ne to ba za su yi kisa ba, ba za su yi ƙarya ba, ba za su yi hasada ba, ba za su yi ɓanna ba. An gane ko? A bayan ƙasa kuma ba za su jefa Annabi su a rijiya ba. Ƴan annabawan ne. Haka kowanne yana da inda yake magana ko da sauran dukkan wani kaba'iri mummunan aiki babu. Domin ne? Domin suna da wancan isma a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Amma wasu ka ce a'a, ai Allah Maɗaukakin sarki Ubangiji tabaraka wa ta'ala akwai annabawan da suke ulul azmi ne min rusuli. Ulul azmi min rusuli ɗin nan su ne kamar isman tafi a kansu. Saboda me? Saboda Allah ya riga ya ambace su, ya ba su wani isma ta daban. Saboda duk waɗancan sun aikata wannan babu laifi. Domin me? Ai a cikin annaba akwai wanda ƴaƴansu kuma musulmai ba, kamar annabi wane? Salih, annabi Nuhu ko? Annabi Nuhu da shi da wane? Kan'ana. Ai ya ce wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ya Allah, lalle ɗan can nawa ka tsartar da shi, ya ce laysa min ibnika ko? Kaga kenan ɗan shi ne amma me kuma ba musulmi ba. Kaga saboda haka in waɗannan ƴan uwan Annabi Yusuf ɗin, ƴaƴan Annabi Yaqub ɗin ne za su iya wannan aiki, domin me? Domin ba su daga cikin ulul azamin da rusuli. To dai wannan an tattauna, malamai su tattauna. Mu dai abin da Alƙur'ani yake nuna mana cewa Alƙur'ani cewa ƴan uwan awa ne Annabi Yusuf. Kuma ai shi Annabi Yaqub ya ce ya bunayya ko? Kaga ya ƴaƴana. Kaga nan yana nuna mana cewa lallai ƴaƴan nashi ne, amma sun aikata kuskure, sun aikata laifi. Amma me yake so karantar da mu wannan aikin? Abin da ake so a nuna mana cewa, a nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan wani abu makamancin wannan ya same shi, ko ba ka ba, ya yi haƙuri, domin ya samu annabin, ya samu wani annabin. Domin dukkan wani ana tasliyatin ne na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lallai shine ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk kuma lallai shine ga jama'a. Kai ma an ya same ka, ni ma an ya same ni, to ga yayin za mu yi. Ina fata an fahimta. To sai mu tsaya a wannan tattauna. Yawwa, daban-daban. Yawwa. So da haka wannan tattaunawar sai mu tsaya a shi, sai mu tashi a gaban in Allah ya kai mu ranar Litinin mai zuwa, za mu tashi a kuma watan jaki jarabawan farko na tafiya da shi saka shi a rijiya, jarabawa na biyu an sai da shi, yanzu kuma sai na uku. Ga shi ne gidan ya zo gidan shugaba, kuma sannan kuma ya shi da haɗari, matan shi kuma ta faɗa son shi, za ta kuma nemi shi da alfasha. Shi kuma za ku ji inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mashi ilhama ta wahayi cewa lallai ga abin da matan take so tare da shi da kuma zai kubuce. Sannan duk da haka a matsayin shi na annabin Allah, kun ga shi ko ta jarabawa ta daban. Allah muna roƙonka abin da muka je da Allah ka ba mu ladan, wani muka kuskure Allah ka yafe mana. Allah muna roƙonka ba mu dacewa da dacewa.